الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 27 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 3 ga watan Jun shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Muwatta Malik, in yan uwa ba manta ba, muna ƙarƙashin Kitabul Qur'an, littafin da ke bayani dangane da Alƙur'ani mai girma, a inda muka shiga babin da ke bayani akan addu'a. A karatunmu da ya gabata mun karanta hadisin Annabi da yake cewa kada mutum ya zo yana yin addu'a yana faɗin Allah ka gafarta min in kasu. In kun lura a cikin wannan babu ɗa'a, babu ladabi. Kenan wannan hadisi a cikin Annabi yana karantar da mu ladabin roƙon Allah ne. Duk mutumin da zai roƙi Allah to ya san cewa fa yana roƙon abin da bai da shi ne, kuma ya tsaya gaban mai abin ne. Kada ki sake wajen addu'a ya zama kina faɗin wasu kalmomi wanda za ki fusata Allah, domin lalle Allah baya son wannan kalmar. Sannan ki girmama abin roƙon, kar ki ga a to dan kaza, to dan me yasa baki makanki ba, koko in dai dan kaza ne to ai sai ki makanki. Shi sa abin da za ki roƙa ɗin ki ɗauke shi da daraja, sannan ki ɗauke shi da girma. In kin tsara wannan abin da kike nema, Allah madaukin sarki sai ya maki. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba malai ce wa haddasani an Malikin an Ibn Shihabin an Abi Ubaidin maula ibn Azhar an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Abu Huraira ya ce lallai Annabi ya ce yustajabu li ahadikum, lallai ana karɓa ma ɗayanku abin da ya roƙa, ko lallai za a karɓa ko mun daren daɗewa. Kar ki ga kin kai mako guda ko wata guda ko shekara da shekaru kina roƙon Allah wata matsala, har yau kin ji shiru, ita matsalar naki bata samu karɓuwa ba. Ki ƙosa kina ganin kai anya, to karki ma Allah haka. Mun gano wannan? Ba ma Allah madaukin sarki haka. Kun gano wannan? In Allah ya ga dama sai ki roƙe shi shekara miliyan ma bai ansa ba, in har za ki kai miliyan ɗin. Mai yiwa ya karɓa maki, amma karɓawan da aka yi sai aka juya addu'an wata fuska. Ita wannan fuskan shine mai yiwa an kawar maki da wasu matsaloli ne wanda za su iya samun ki masu illa. Madadin a baki abin da kike nema sai aka kawar maki wancan abin da shi. Kin ga an karɓa baki sani ba. Ko kuma Allah madaukin sarki ya karɓa addu'an amma ya aje maki ita sai a lahira. Idan kika zo hawa siraɗi, don ki hau siraɗi cikin sauƙi. Ko an aje maki wannan addu'a sai a cikin kabari ne zai maki amfani. Ko an aje maki wannan addu'a in kika zo ya zama sanadiyan shiganki aljanna ba cikin matsala ba. To ina ganin me yana yake na damuwa in dai kin fahimci cewa addu'a ibada ce, ba wai addu'a harka ne na cikan more ba. Ina ganin in zaki ta addu'a na wata da watanni, shekara da shekaru, ina ganin ba matsala a ciki. Karki ce ni na yi addu'an nan, ni na yi addu'an nan, kai Allah ne fa ya ce a roƙe ni zan karɓa. Kake ma Allah wannan.
Ya ƙula, ka ji mutum yana cewa qad da'awtu falam yustajab li. Kako ni na fa daɗe ina ta addu'a lokaci bayan lokaci, amma kun ji shiru, ni har yanzu ba karɓa min ba. To Allah maɗaukin sarki baya son wannan. An gane? Yana daga cikin irin wannan ɗabi'an na mutane, za ki haɗu da ƙawai ki ce to kin ga dai abin nan da muke ta addu'a, kin ga abin har yanzu shiru, to da Allah dai a dai ta sa ma cikin addu'a. Mun gane? Wannan laifi kika yi, wannan addu'a naki zai wahala karɓa. Akwai wacce kuma ana mata addu'a ko tana makanta addu'a, in ta haɗu da waɗanda ta roƙa su riƙa taya ta addu'a, sai da ce wai anya ku kuna man addu'an nan, ni fa na ji har yanzu shiru ne, buƙata ba ta biya ba. Wani lokaci ana yin haka ko? To laifi kika yi, ba a gaya ma Allah haka. In ma kina son ki tunasar da su ne, sai ki ce kar fa a manta da mu, kun san mun roƙe ku dai a ta sa mu cikin addu'a. To sai dai wannan, amma ki ci anya ina ganin Allah bai karɓan addu'an nan naku dan na ga har yau dai ba ma Allah haka ai. Baki san zaki iya roƙon Allah maɗaukin sarki a yanzu ya karɓa, amma ya aje sai nan da shekara 30 zai miki ba. Domin mai yiwuwa idan aka baki abin da kika roƙa a yanzu, wannan abin zai zama sanadiyan shiganki wuta a lahira ne. Da kuma kin taɓa yin addu'a mai yiwuwa ko kin taɓa yin wani aiki, Allah ya karɓa aikin ya sa ki daga cikin 'yan aljanna. A bisa kaddarawan Allah in ya baki wannan abin da kike nema a yau, mai yiwuwa abin ya zama sanadiyan shiganki wuta a lahira. To sai a ki baki abin yanzu sai wani lokaci na gaba. A cikin tsarin Allah akwai wannan. Yanzu idan kuka ɗauko tarihin yaron nan da Annabi Khidr ya murɗe makai, kusa a ƙarƙashin wannan yake. Yaron ɗan ƙarami yana wasa cikin yara, Annabi Khidr da Annabi Musa suna tafiya, kawai Annabi Khidr ya kama wuyan wannan yaro ya murɗe, ya jefar da gawan kawai su ƙara gaba. Shi na Annabi Musa ya ce a'a, a ƙatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, haka siddan ka kashe rai ba cas ba as. Amma gaskiya dai wannan aikin naka ya fi na bayan muni ma. To cikin bayanan da ya ɗauka ya mashi shine sai ya gaya mai cewa a'a, ai matsalan abin da ke faruwa baka san abin da ke ƙasa ba ne. Ai Allah maɗaukin sarki a bisa tsarin da ya tsara, a bisa yadda yake gudanar da al'amuran shi, shine akwai yadda Allah maɗaukin sarki yake ya nufi wannan yaron idan aka bar shi zai zama sanadiyan shigen iyayen shi wuta, sau da iyayen sun ƙwalla fare a kan shi wannan yaron. Kun gane? To sai yanzu Allah ya umarci Annabi Khidr da a kashe yaron. Kun ga bai balaga ba, ina zai tafi? Aljanna. Nan gaba sai Allah ya ba su wani ɗan da zai taimake su wajen bin Allah, su duka uku su mutu su shiga aljanna. Kun ga da ɗan nasu na farko da ɗan nasu na biyu da iyayen uwa da uba duk sun zama 'yan ina. Amma kun ga sanda suke son wannan yaron ba a bar su da shi ba. Sau da in aka bar su da shi ya kai wani munzili, matsala zai zama masu. To Allah maɗaukin sarki yana iya maki wannan. Amma mafi yawancin mutane su abin da suke so in ta roƙi Allah yanzu ko, to an jima kawai buƙatar ta biya. Kuma idan da za a kalli wannan buƙatar tata, za a ga buƙata ne wanda ba ma a lahira ba, a duniya in aka bata ma, to wannan matsalar sai ya zame mata abin da zai ɓata sunanta ko ya zubar da mutuncinta ko dai zame mata wani abu. Ana fahimtar wannan? Kuma kamar yadda muka karanta a baya, duk abin da za ki roƙa ki girmama abun. Kin sa abu mai daraja ba a samun shi da sauƙi fa. Mun gane wannan da kyau ko? Duk wani abu mai daraja ba a samun shi da sauƙi, da wahala ake samun shi. Ina ganin je ne maka wannan maganar. To wannan abin da kike neman Allah ya baki ko Allah maɗaukin sarki ya kauda miki da shi, ina ganin abu ne mai daraja. To ki ta roƙon Allah, in ya ga dama zai iya maki wannan abin a yanzu, in ya ga dama kuma wallahi sai ran da ya rubuta. Diya ne ke ganin abin ai yanzu yanzu ya kamata ya samu, in bai tsara wannan ba kin bata ma kanki lokaci. Allah ya taimake mu. Malai ce wa haddasani an Malikin an Ibn Shihabin an Abi Abdullah al-Agharri An Abi Salamata an Abi Huraira anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id duniya. Allah Ubangijinmu yana saukowa duk dare zuwa saman duniya. Mun gane? To abin da nake son mu fahimta, wai idan aka ce saman duniya, ina ne saman duniya? Cikin sama ta ɗaya? Ko kuwa in aka sauko sama ta ɗaya, wannan farfajiyan shine saman duniya kafin a shiga ciki? A ana nufin cikin sama ta ɗaya. To Allah maɗaukin sarki yana saukowa wannan wajen. To tambaya a nan, yanzu idan Allah ya sauko daga al'arshi ya komo sama ta ɗaya ko saman duniya, wane ne ya bar ma al'arshin? To wannan tambaya irin tambayoyin da 'yan bida ne suke yi. Ba ma Allah wannan tambayan. La yas'al amma yaf'alu, shi ba tambayan shi akan wai me yasa kai kaza, wa hum yus'aluna. Mutane yake ma wannan tambayan. Shi ba a ma Allah irin wannan tambayan. Kuna fahimtar wannan? 'Yan bida suna yin kuskure. Wai ina mamakin ɗan bida. Shi ɗan bida da ya ce Allah yana ko ina, kuma yau annabi ya ce Allah yana saukowa saman duniya, kuma ya ce bai yadda ba. Kuma amma shi ya ce mu yadda da abin da ya kawo, ba aya ba hadisi ba dalili sam cewa Allah yana ko ina. Inda za ka same sai dai ka same suna 'yan kwatance-kwatance da zuwa da abubuwa umumat wanda a cikin shari'a ba su da wajihi sam-sam. To a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na al'umman annabi, to abin da ake so mu ci moriyan abin da ake gaya mana a nan shine muna da bukatu masu tarin yawa. To kuma mu mun san Allah maɗaukin sarki yana saukowa 1/3 na ƙarshen dare kamar yadda annabi ya faɗa. Kun gane? To yanzu wannan hadisin ya zo mana a lokacin da ya kamata. Abin da za ki yi na biyu shine sai ki ce to wai yaushe ne 1/3 na ƙarshen dare? Sai ki lissafa da yaushe ne rana ke faɗi. Mu ce ƙarfe 7, ki rabu da 'yan mintocin da kafin nan don lissafin mai daidai ko? Da yaushe ne alfijir yake fara? Mu ce ƙarfe 5. To sai ki irga awoyin da ke tsakanin ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 5 na asuba. Sai ki kasa waɗannan awoyin gida uku. Yanzu mu ce ƙarfe 7 rana ke faɗi, mu ce 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. Kuma kenan muna yin dare awa nawa? Awa 10. Muna yin yini awa nawa kenan? Awa 14. Ashe bana jiki magayi. Za mu yi azumi awa nawa kenan? Awa 14. Duk da ba zai kai ba. Kun gane? Dan 6 da minti 40 da minti kaza ai ake kiran sallah ko? Kuma aƙalla kiran sallah na biyu ai in so samu ne a yi shi ƙarfe 4 a biyar saura kwata ko biyar saura minti 20 ma. In ga azumin ya ƙara a can ya ragu a nan. An fahimta? To yanzu awoyi guda 10 za mu kasa su gida uku. Sai mu ce ƙarfe 8, 9, 10:30 shine 1/3 na farkon dare. Sai mu ce 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 shine me? 1 bisa 2 bisa 3 na dare. Kun gano wannan da kyau ko? Sai mu ce ƙarfe nawa? 3, 4, 5. Waɗannan awoyi guda uku su ne 1/3 na ƙarshen dare. To a wannan tsakanin lokacin duk abin da kika roƙa Allah yana jinki zai baki. Kenan kina tashi ke ga agogo ƙarfe 2, ai ƙarfe na 3, 4, 5. To kawai ko da ba za ki iya tashi ki yi addu'a ba, kina kwance ɗinan ki ɗaga hannu ki salati kawai ki faɗi buƙatanki.
Ki ja mayafi ki ci gaba da baccinki. Abin da ake nema ki kin yi me? Kin yi kawai. Kuna fahimtar wannan? Musamman gashi muna tunkaran watan azumi, watan da ake kulle ƙofofin wuta ake buɗe na aljanna, watan da Allah yake sawa a yi shela a ce kai mai nufin alheri ka fuskanto, mai nufin sharri ka ja da baya. Kun gane? Kuma watan da ake biyan buƙata, musamman ma ki dace da 1/3 nan na ƙarshen dare. Ko musamman muna tunkaran a wannan lokaci za a zo za a fara tahajjud a daidai lokacin da za mu cinye wannan moriyar. Shi sa mu yi da gaske kuma mu yi kamar muna yi. To yanzu mun fahimci Allah yana saukowa saman duniya ko? Wannan ba wanda zai musa mana wannan saboda annabi ne ya faɗa. Na biyu ko mun fahimci yaushe ne 1/3 na ƙarshen dare. To sai ce fa ya ƙulu man ya da'uni. Allah zai ce wai wane ne zai roƙe ni? Jama'a in ba Allah ba ko wanda yake wannan. A ce yanzu mai arzikin unguwanku ya taɓa zuwa ya cika aljihun shi ko jakan shi da kuɗi, yana bi layi layi na cewa wake da buƙatan kuɗi, wake da buƙatan kuɗi. In muka gan shi sai mu ce me? Ga mu. Kun gano wannan? Yan sarkin garin nan ya taɓa zuwa yana cewa wake da buƙatan shinkafa, wake da buƙatan geron kunu, an taɓa yi? Yanzu gwamnan garin ya taɓa haka? Shugaban ƙasar nan ya taɓa haka? Malaman garin nan da attajiran garin nan ba wanda ya taɓa yi, kuma wallahi ba za su yi ba. Ina gaya maki. Me yasa? Saboda suna da limit, akwai limitation na abin da za su iya yi. Shi ko Allah maɗaukin sarki ba abin da ba zai iya ba. Shi fa'alun lima yuridu ne. Shi sa yake sakkowa yake cewa wai wane ne zai roƙe ni? Kun ji Allah cigiya yake yi, yana shela. Wane ne ya da'uni zai kira ni fa astajiba lahu, in karɓa mashi. Wasu malamai suna cewa kira nan zaki ce ya Allah, sai ce gani, zai jira ki faɗi me kike so. Ga ce Allah ka san abin da nake so, kin baras. Abin da kike so ko shi zaki fito ƙarar ki gaya ma Allah. Ko da kina neman niƙabi ne Allah ba ki ce Allah ka bani kuɗin siyan niƙabi, haka zaki gaya mashi. Mun gane? In kina neman aure ne kina son miji na ƙwarai, ki gaya ma Allah miji na ƙwarai nake so. In kuma ko wanda kike so yake maki yanga, ki ce Allah wane ne, ki gaya ma Allah. Ina ruwan Allah, ba zuciyan bayan a tsakanin yatsun su suke ba. Yana nan yana shiriri ta kawai sai ki jiran nan ya zo ƙofar gidanku ya zauna ya haɗa kai da gwiwa yana ta kuka yana cewa da Allah ke da in turo. Mun gano wannan da kyau ku? Allah bai iya wannan ba. Idan baki zaman lafiya ne a gidan mijinki, ki roƙi Allah zaman lafiya. Idan 'ya'yanki ne suka fanɗare, ki roƙi Allah kin tsa miki su. Idan 'ya'yanki ne ya zama sun girma mazan kirki ba zo neman su ba, ki roƙa masa Allah ya kawo masu. Idan kina sana'a ne ya zama sana'an ba kwastomomi ko kuma ga kwastomomi amma kin kasa gane kan abin, ki roƙi Allah, Allah madaukin sarki ya nuna miki bakin zaren. Idan kina karatu ne kwakwalwan ba ta ja, ki roƙi Allah ya buɗa miki kwakwalwanki. Idan kina aikata wasu ayyuka na saɓo ne, kin yi kin yi ki bari kin abin ya gagara, ki roƙi Allah ya hana ki wannan abin mana. In kina neman jali ne abin bai samu ba, ki roƙi Allah sai ya baki. Kuna gane wannan da kyau ko? Shi Allah yana cewa ganuwa zai kira nan karɓa mai, sai ki kira shi. Man yas'aluni, wa yake da wata buƙata da ta tsaya mai a rai yake son a biya mai, fa u'tiyahu, in ya roƙe ni in bashi. Ku ji Allah, shela yake yana shelanta ma duniya, wai wane ne yake da buƙata ya faɗi a bashi. Mun gano wannan da kyau? Yanzu misali da za a zo na waje a sa lasifika a ce to saƙo ne daga gwamnan jiha, ya ce duk wanda yake son buhun shinkafa ya zo ya bala'i. Wai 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 wai, a ni na san za a yi manya-manyan layuka.
Yaya? Ba mamaki ma tsakanin malam da ɗalibai a turmutsu mutsu, ana cewa ke wance ke faji tsoron Allah, malamin ki ne tana wa malam, ai malam ma ke yunwa ke shinkafa kai in ba ka yi ba noje kai malam ka matsa mun je kara ko. Allah ka shiryar da mu. To Allah da yake cewa wake da buƙata a bashi, in kin taya sai ki roki Allah arziki mai yawa, arziki na halal mai amfani. Mun gano wannan da kyau ko? In Allah ya tashi baki arzikin sai ya baki da yawa, ya baki mai amfani, kuma ya buɗe maki hanya ta halal. Kake ce Allah ni ko ta ko ina ma abin arzikin ke ba ma Allah haka. Mun gane? Ko kuma Allah ka bani ko da mara amfani ne, in ya gada ma sai ya baki. Bayan baki arzikin, arzikin sai ya ja maki matsala. Ga kuɗi za ki samu ba iyaka, amma kina zaune ɓarayi sai su hauro gidan su kwakule maki ido, su yanke maki kunni da hanci, su yanke maki leɓe, su datse maki hannaye da ƙafafu. Me ya ja maki wannan bala'in? Dukiyan. Kin ce ko mara amfani a baki. Yanzu a nan dukiya ya yi amfani? Amma Allah ya baki dukiya mai amfani, in ya ga dama sai dukiyan ta zama maki amfani duniya da lahira. In barayin suka zo sai su ƙwace maki kuɗin, sai su baki da lafiyanki. Wannan kwacen da suka yi maki sai ya zama shine sanadiyan shiganki aljanna. Kun ga dukiya ta yi amfani ko bata yi ba? Amma mutane ba sa fahimta. Yana daga abin da zaki roƙi Allah, Allah maɗaukin sarki ya baki hikima cikin magana. Allah ya baki tsari wajen gudanarwa mai kyau. Ba nan na baku labari ba, mutum ne yan fashi suka tsare shi, ya ce bayan motan shi cike suke da kuɗi fam. Shi ce ya ɗauka ma ko an san an ba shi kuɗi ne aka zo aka tsare shi. Amma ya ce ikon Allah bai farga 'yan fashi ba ne sai da suka yi mai magana. Ya tsaya sai ya kunna wutan mota, ya ɗauka jami'an tsaro ne. Ya sauke gilas ya ce ranka ya daidai, barkanku da aiki. Suka ce barka ka dai, daga ina? Ya ce daga Kaduna. Zuwa ina? Ya ce zuwa Zaria. Ya suka ce ka gane mu? Ya ce ranka ya daidai ban gane ku ba wallahi. Suka ce to mu barayi ne. Ya ce to ranka ya daidai sannan ku da aiki, Allah ya tsare. Me kake tafa da shi? Ya ce dama ya ɗauki bandar ɗaya na 20,000 ya sa aljihun shi, ya siyayyen 5,000 a ciki, saura nawa? Sai ya sa hannu aljihu ce ranka da kaga wannan ita kenan nake da ita. Sai ogan sai ya karɓa, sai ce ku buɗe mai hanya ya wuce. Sai ɗaya daga cikin ɓarayin sai ya ce oga akwai kuɗi a motar nan da yawa. Ogan ya ce kai na ce ku buɗe mai hanya ya wuce. Kun gano wannan? Aka buɗe mai hanya ya ja motan shi ya wuce. Ya ce tun daga inda ya ga ya wuce get ɗinsu, gaban shi ke ansa uku uku tara tara har sai da ya iso. Da ya gaya min, na ce mai kasan Allah ka yawaita addu'a, kana sawa ana maka addu'a, kuma ka yawaita yin sadaka. Sadaka na maganin musiba. Ya ce baka sani ba, cikin 5,000 ɗin da na kashe, 4,800 ne siyayya yana cikin mota na. 200 wani ne ya siyayya ba ciko, na ce a cire a cikin kuɗi na. Na ce wannan ne ta zama maka sanadiyan kariya ga wancan kuɗin. Ka ƙara tsaya ma Allah, Allah zai tsaya maka. Kun fahimci wannan? Allah ya taimake mu. Wa man yastaghfirni, wane ne zai roƙe ni gafara, fa aghfira lahu, ni ko in gafarta mishi. Kun gane? Jama'a mu mutane ne waɗanda muke da laifuffuka, kuma muna kan yin laifuffukan nan. Mun yi kurakurai a baya, Ko muna kan yin kurakuran nan, kuma a gaba ma in mun rayu za mu ci gaba da yin su, saboda mu ba ma'asumai ba ne, muna da tuntuɓe irin namu. Annabawa ne da mala'iku, Allah ya tsare su daga wannan. To cin da ya tabbata mu mutane ne wanda muke yin abubuwa na kurakurai, muna yin abubuwa na ganganci, muna yin abubuwa na wauta, to abin da Allah yake so, duk abin da muka yi wanda bai da kyau mu tuba, mu bar abin mu koma zuwa ga abin da yake daidai. In akwai haƙƙin wani bil adama mu maida mashi. Kun gane? To ta hanyar tuban zaki in yake a 1/3 na ƙarshen dare a wannan lokacin, ki ce ma Allah madaukin sarki gashi na zo, Allah zai baki. In kina neman arziki ki roƙi arziki, in kina neman lafiya ki roƙi lafiya, in kina neman kaza ki roƙe shi. Amma babban abin takeici, babban abin damuwa, babban abin Allah wadare, kullun Allah ke wannan kullun. Amma ɗan adam yana nan ya mimike kafa, madadin ya tsaya ya gaya ma Allah damuwan shi, a wai shi ba zai faɗi ba. Kun gane? Inda za ku san mutane suna da matsala, ba 1/3 na ƙarshen dare ba, annabi ya ce duk bayan kiran sallah, in an ƙare kiran sallah aka yi ma annabi salati, aka roƙan ma annabi wasila, duk abin da bawa ya roƙa Allah zai bashi tsakanin kiran sallah da ya kama haka. Amma ku sa abin mamaki, ku lura da kyau, kashi 95 cikin mutane ba sa yi. Kuma gashi kullum muna cewa da matsala, da matsala, da matsala, har yau mu mun zaman ma kanmu da kanmu matsala. Kuma muna cewa akwai damuwa, akwai damuwa, akwai damuwa, ga hanyar kwarewan damuwan, amma kuma mun zama ma kanmu da kanmu matsala. Mun ce muna son aljanna, amma kuma aikin da za mu yi mu samu aljannan ma mun kasa yi. Yanzu wannan Allahumma rabba hazihi da'awati tamma da za mu yi zuwa ƙarshe bayan kowane kiran sallah. Ku lura da kyau, ana ma kiran sallah hira muke yi. Annabi kuma cewa ya murka faɗin kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗi. In kun lura ba yi muke yi ba. Jama'a, wannan abin yana da kyau? Eh, kuma wannan abin ya dace a ce musulmin da yake fatan ya samu tsira kuma shi yake yin haka tsakanin da Allah. Ni a nawa nazarin kuma a nawa tunanin, yin haka ba daidai ba ne, kuma kuskure ne da ya kamata duk wani bil'adama mai saiti wallahi ya bari. Kan ki sa kanki a cikin rikici, kuma ga hanyar kwarewar rikici, kuma ki kasa roƙon Allah. Ni abin na ban mamaki. Yana daga abin da Allah maɗaukin sarki da ya biye so kuma annabi ya gaya mana shine ba a roƙon Allah abin da yake saban Allah ne. Karki da wannan lokacin ya ce Allah kishiya na, Allah kai mata kaza. Idan abubuwan baya an yi nufin karɓa, wannan zai hana da a karɓa. Ko Allah ka sa wacce ake nufin za a auro, Allah ka sa auren a fasa. Wannan mugun magana ne. Za ki ja wancan abun a fasa, mugun magana kike. Sai ki roƙi Allah ki ce Allah ya sa in ta zo mu zauna lafiya, Allah ka sa taiman biyayya. Na ba abin da kuke nema ba kenan? Eh, me kike nema? In ma baki zauna da kishiyoyin nan a nan duniya ba, ki a zauna da su a lahira ai. Ban gano wannan da kyau ko? Wata za ce gara da na can haka na nan ma alheri ne ai. Cin da dai a gidan annabi, babban gida da ya fi kowane gida daraja, an zauna da su ko ba zauna ba? To kin kai annabi ne, ko mahaifinki ya kai annabi ne, ko ke kin kai matan annabi ne? Kowace ɗaya daga cikinsu kishiyoyinta 9 ko 8 haka suka zauna. Amma kina nan kina mugun addu'a da mugun alkaba'i. Ko me yake nema a duniya uku? Kuma ita duniyar nan ne in na tsaya na auna gejin abin da mutane suke zaune a cikinta, sai in ga ɗan gejin ɗan kaɗan ne. Allah. Dan da yanzu aka tambaye ki wance da Allah jin daɗin da kike na duniyar nan wani minti nawa ne? Ita duniyar nan wai ba daga safe zuwa yamma ba ne? Kowa ya kanta kenan ba? Eh? Ko kuma daga magariba zuwa asuba? Ki lissafa min jin daɗin da ke a ciki. Yanzu garin Allah ya waye, yanzu mun kai rabin yini ko ba kai ba? Yawwa. Yanzu daga safe Zuwa yanzu daɗin me kika ji? Eh, daɗin me kika ji daga safen zuwa yanzu? Ka zara wani abin ka mai da shi. An gane? Za ki faɗin daɗin da kika ji? Me kika yi? Ina ganin wata a nan wajen za ta yi cewa na sha koko da siga da kuli ko da ƙosai, wata kuma ti ta sha da biredi, wani dankalin turawa da kwai, wani hanta, wani nama. Ni ban ji abin daɗi har yanzu a cikin nan ba, ni ban ji shi ba. Wata ta ce ai malam kai dai baka sani ba, Allah na yi bacci hankali na ya kwanta, baccin safe ne mai daɗi. Har yanzu ban ji abin daɗi a nan ba. Har yanzu baki zo da abin da wani bai taɓa yi ba, ko kuma baki zo da abin da ke kaɗai aka taɓa maki a duniya kika ci ko kika yi ko kika sha kika more ba. Har yau kin yi tarayya da mutane da yawa kan wannan abu. Me naki nake za kina bata ma kanki lokaci? Jama'a muna fahimta? Kuma wannan yinin ya wuce kenan. Gobe ma yanzu haka zaki ƙare, ji ba haka za ki ƙare. Ana nan watan wata rana kawai sai a ce ai an hura maki tashi, sunanki ne? Sunanki gawa. Mun gane? A wai yaushe ne? Ba cikin satin nan ba ne? Mun gama karatu nan da asuba, muna ƙare karatu fa. Ina mutane ɗan jawabi haka za mu tashi. Sai a kira ni a waya aka ce ai ɗaya daga cikin matan tsohon mai unguwa Allah maɗaukin sarki ya mata rasuwa. Ina faɗa sai ɗaya daga cikin yayanta yana zaune a nan ce a ya kai ta mutu bayan jiya da isha'i muna hira lafiya lau. Jiya da isha'i suna hira lafiya lau, amma yau tana ina? Karfe 9 daidai muka mata sallah muka yi ta, an gama. Kuma ni kun san Allah, sanda ma ake gaya man ba ta da lafiyan, ai tara sun ni ba ma san ba ta da lafiya ba. Ni ana gaya man zuciya na ya nuna man ran Alhamis da Juma'a da ya wuce da muka yi karatu tana zaune a can wajen, ni na kallanta. Aka ce kai ta kai sati biyu wata wanci a wasa kuke ta zo. Saboda duk wanda yake zuwa karatu akai akai ina kallon inda yake zama na san yana nan. To yanzu ba labari ya kare ba. Eh, a 'yan tsakanin nan dattawan mu nawa suka tafi? A 'yan tsakanin nan inda za mu lissafa muku dattawanmu da suka mutu a magumin nan a tsakankanin wata biyun nan, mamaki za ku sha. Kuma su ba suke gaya man cewa wancan satin da bata zo Darul Hadis ba cewa take a'a yanzu a ce ina zaune a gida ba zan je karatun nan ba. Suna ki haƙurin Allah da za ki warke ki ci gaba, amma ki sani watan wata rana ma za a yi karatun ba kya duniyan nan. Gashi ba wuce wata ɗaya da gaya mata haka ba, yau ana karatun ba ta nan. Kun gano wannan? Amma kun san alherin wannan shine cin da dama wannan shine ɗabi'anta ko? To tana nan ana ta rubuta mata wannan alherin saboda kyakkyawan niyya. Ta ba mutane wannan alherin ku ba sa kallon shi a matsayin wani alheri. Ina kira gare ku jama'a mu dage da roƙon Allah. Bari mu wani abu yanzu. Yanzu daren nan da za mu shiga, ko kina da tsarki ko baki da tsarki, ana roƙon Allah a haka. Ki samu abubuwa guda uku da suka tsaya maki a rai kina neman Allah ya biya maki bukatansu na alkhairi. Ki miƙe ki roƙi Allah da tsarkin niyya. Sannan ki ɗauki kirarin nan da muka karanta muka yi sharhin hadisin nan ki fara da shi, sai ki faɗi bukatanki. In zuciyanki da kyau, ku gano wannan? In Allah ya dashe gargari in muka zo karatu zaki ban labari, zaki gani. Wallahi sai Allah ya kwaranye maki damuwanki tsaf. Duk abin da ke damunki sai Allah ya cire shi.
Kuma abin da yake so Allah ya baki, wallahi zai baki. Kun gano wannan? Bayan da za a ce kina da buƙata, kina da inda za ki je, kina da abubuwa a gabanki, duk ki zubar. A ce in ke ba mutu ne kirki ba ne, a ce ki wanko kafa daga gida, daga inda kike mai nisa, ko da daga kusa ne, ki zo ki zauna don a gaya maki maganan annabi. Kuma kina da buƙata, annabi ne ya gaya maki ki roƙe shi, kuma ki roƙi Allah, kuma a ce bai baki ba. A wallahi sai dai da kina da matsala. Dan ba na tsarkake ga kowa ga Allah, amma wallahi ku mutanen kirki ne. In ba mutumin kirki ba, ba iya harkan addini. Kuna fahimtar wannan? Wallahi bai iya. Zuciyar za ta riƙa riya mai wasu abubuwa. Ko yana yi ma zai zama khalatu amalun salih wa akhar sayyi'a. To ko da mutum haka yake, Allah zai gafarta mashi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Malai ce wa haddasani an Malikin an Yahya ibn Sa'idin an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Haris at-Taymi anna Aisha ummul mu'minin qalat. Aisha uwar mu'minai ta ce, kun ga alheri ko? Ita Aisha nan har annabi ya kwanta ya rasu, shekarunta dududu 18 ne. Shekarun Aisha dududu 18 ne. Dan annabi ya aure ta tana iya shekara 6. Ta tare a gidan annabi tana iya shekara 9. Ta zama cikakkiyar matan aure da aka tare ita tarayya irin na aure tana shekara 12. Bayan nan shekara 6 ta yi a gidan annabi, annabi ya rasu. Kenan da tarewanta gaba ɗaya a gidan annabi shekara 9 ta yi. Amma ku ga irin ilimin da Aisha ta ruwaito, har aka ce babu wani malami daga cikin malaman sahabbai face sai da Aisha ta taɓa fa'idantar da shi wani ilimi ko ya ba da fatawa ta ci gyaran shi. Duk abin da ake tsammani Aisha ta yi. Kuma gashi ana sa ta daga cikin wa matan annaba ce ummul mu'minina. Bari ku ji, muna tattauna da wani ɗan shi'a, sai yake cewa kuna zagin Aisha. Sai ce gaskiya suna yi. Na ce wai Aishan nan kafara ce? Ya ce ba kafara ba ce, amma mai laifi ce. Na ce to domin hiran ta daidai kuma ta daɗi kuma ta tsayi, ta samu tsayi ana yin ta. Ni da kai mai dama mai laifin ne, mai laifin ce ita. Sallam na taslimul jadali, musallama don a bar jayayya, don ni kuma in ci wani wata manufa. Na ce yanzu misali ka yarda da hadisin da annabi ya ce a tadaruna manil muflis min ummati, ka san wane ne fallasashe ko kun san wane ne fallasashe cikin al'ummata? Sabai suka ce wanda bai da kotaro shine fallasashe. Ya ce a fallasashe shi al'umma na shine wanda zai zo lahira komi ya ji, amma ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, a ɗiba a cikin ladadakinsa ana ta biyan mutane, ana ta biyan mutane, har ya zan bai da lada ko ɗaya, a ɗibo zunuban mutane ana loda mashi a kai shi ta ƙarshe. Na ce yanzu kana tsammanin ko da 'yan shi'an Potiskum kaɗai, don a Potiskum muke tattaunawa, zagin da kuke ma Aisha, kuna tsammanin in mata da zunubi ba ku kwashe ba? Balantana 'yan shi'an Najeriya, balantana 'yan shi'an Afirka, balantana 'yan shi'an duniya na yau, ballantana tun shekara sama da 1000 kuke zaginta. Ya ce kuma fa gaskiya ne, kuma gaskiya ne. Na ce to yanzu aka tuba ne ka daina zaginta ko za ka ci gaba ne? Ya ce ayi ba in tuba in daina zaginta ne matsala ba, in tuba in bar shi'a shine matsala. Ya ce ban taɓa samun natsuwa cewa shi'a aikin banza ba ne sai yau. Ya ce malam, an ɗaura mu a kan addini mara kyau. A lokacin da bai ce ha ce ya lura duk abin da suke zagi ne, a zagi sahabbai, a zagi tabi'ai, a zagi malaman yau. Ya ce ba wani abin da ake gaya masu ko ake nuna masu sai ƙoƙarin ƙin musulmi.
Kullun addinin kenan, a ƙi musulmi, a ƙi wani, ai faɗa da wani, a ci mutuncin wani. Ce iyakan addinin kenan. Shine nake cewa ka san Aisha ta more. Na ce inda ni ne Aisha, na san za ku zo kuna ta mai irin wannan ɗaukin alhakin, ai sai in miƙe kafa in ta tsiyana, ko kuma ku yi ta lodi, ku yi ta lodi don ku je wuta. Allah madaukin sarki ya taimake shi. Bayan wani lokaci na dawo Zaria, don a lokacin Malam Albani ne ya tura na je na wakilce shi wajen wa'azi a can. A lokacin bai samu daman zuwa ba. Na dawo, akwai wani program LBTE ne da ake wanda malaman makaranta suke yi ko? To ana sauke su wani lokaci a nan poli. A wata shekara kawai sai na gan shi. A'a, sai ya gan ni. Sai na kamar na san shi, sai ga kamar ya san ni. Muka gaisa, na ce, "Malam, daga Yobe kake?" Ya ce, "Kwarai da gaske." Daga Potiskum? Ya ce, "Kwarai da gaske." Ka san Alhaji wani? Ya ce, "Makotanmu ne." Na ce, "Ni ne wani." Ce, "Haba, na ga kama." Ya ce, "Wallah malam, ka dan canza." Ni ce, "Ba wani canza da ne." Na ce, "Ya labarin shi?" Ya ce, "Tuni na watsar da kafara." Ya ce, "Ka kana wasan, tuntuni na watsar da." Ya ce, "Kai, ba ma ni ba." Ya ce, "Kaga yawan mutanen unguwanmu, wala sun bari." Ce ba magarin ba, da yawa ma sun yi watsi da ta ce, kuma wannan abin nake ta gaya masu suka ta bari. To shine lokacin da aka yi waƙe a Burutiya, sai na kira shi, na ce, "Ko ka yi so Zaria?" Ya ce, "Wai kai dan Allah, wai kai baka da imani ne?" Na ce, "Ban gane ban da imani ba." Ya ce, "Na ce maka na tuba, ba baka yadda ba ne?" Ya ce, "Ina gida." Ya ce, "Wanda ba su tuba ba daga cikin mutanenmu sun zo, kuma muna nan muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa duk an cika rami da su." To bayan na ya kira ne ce, wallahi su dai ba su ga mutum biyar ba a cikinsu. To ko suna gidan yari, ko kuma sun dafa diddige sun yi gaba, ko kuma an riga an tafi ana can ana cin duka, ko me faru shi bai sani ba. Da alhakin wane ne? La, alhakin Aisha ne. Mai te masu oho. Laifin da te masu ko shine ita matan annabi ne. Na sha gaya mutane babban laifin da sahabbai suke ma 'yan shi'a, saboda wai su sahabban nan wai aminan annabi ne. Dan annabi suka yi nufin cin mutunci, su ga ba zai yiwu a ce suna zagin annabi kuma su tafi firri ba. To shine sai suna zagin wa? Suna zagin sahabban. Dan in annabi ya zama ba mutumin kirki ba, kana tsammanin ai in sahabbai suka zama ba mutanen kirki ba, annabi zai zama na kirki ne? Allah madaukin sarki ya kiyaye. Kuma a cewa matanka ba mutum ne kirki ba, ko kuma kai mutumin kirki ne. Ana zagin matanka, ana zagin 'ya'yanka, duk waɗannan ba mutanen kirki ba ne. Amma kai a ce ana son ka. To ɗayan biyu, ko da ko wasu kuɗi ne da ka bari ake son a ci, to za a yi wannan, ko kuma wani abin da ya kama da haka, duk wannan zai iya faruwa. Amma mai hankali ne kaɗai zai iya gane wannan. Amma mai hankali, wanda bai da hankali zai daɗe bai iya ganowa ba. Allah madaukin sarki ya kyauta. To Aisha ta ce, kuntu na'imatan. Ta ce na kasance wata rana ina bacci ila jambi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a gefen annabi. Wane mutum? Eh, na ce me? Wane mutum? In na karanta irin wannan sai in ce ma ɗan shi'a, je ka ɗauki uwarka ka je ka kai ta wannan wajen in ta isa, ko ka ɗauki iyarka ko matanka, zai yiwu? Shine gadon aris ya fanna kenan. Ƙarya kake yi. Wace ce ke kwance gefen manzan Allah? Allah sai su Aisha. Ƙaryen mutum ta sha ƙarya. Kuma ba wanda ya sai ga wannan karatun sai sun gaya mashi. Yanzu waɗannan ba mutanen kirki ba ne. Yanzu waɗannan ba su cancanci a girmama su ba. Tana da darajar ta kwanta gefen annabi. Haba jama'a. Fafaqattuhu. Ta ce can sai na lalaba sai ban ji annabi ba. Ita fa in ta lalaba din ta ga dama ta jefa hannu a jikin annabi za ta jefa. Amma sahabi wane da wane sun isa ne? Sai su. Jama'a, kuna gane darajar matan annabi? Ko ba ku ganewa? To Fa faqadtuhu min al-layl, tace cikin dare sai na rasa annabi. Falammasaduhu bi yadi, can sai na ji na taɓo hannu, na taɓo jikin shi da hannuna. Fa wada'atu yadi ala qadamaihi, diddigen shi ta taɓo, ta ɗaura hannunta akan digadigan shi. Wa huwa sajidun yaqulu, annabi yana sujjada yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhatik, Allah ina son ka yadda da ni, ka kare ni daga fushinka. Malamai suka ce ɗaya daga cikin ma'ananta kenan. Na biyu, Allah ina roƙonka kada yardan da ka yi da ni in sakankance har ya zama ina yin abin da zai sa kai fushi da ni. Wa bi mu'afatika min uqubatik, Allah zama na lafiya da ka sa na ciki, da lafiyan da nake da shi, da arzikin da ka bani, kar wannan ya yaudare ni in yi abin da zai sa in afka cikin uqubanka. Wa bika mink, Allah ni gare ka nake kuma ni naka ne. Wake wannan addu'an? La uhsi sana'an alaik, Allah ba zan iya ƙididdige yaban da nake maka ba. Anta kama asnaita ala nafsik, Allah kai kana nan kamar yadda kai ka yabi kanka da kanka. Kun ji mai gidanmu ko? Annabi da kanshi dagewa yake yi, jajircewa yake yi, himma da ƙwazo yake wajen me? Wajen roƙon Allah. Amma me yasa ni da ke muke da sakaci wajen wannan? Cikin dare tashi 1/3 na ƙarshen dare kafa kanshi yana sujjada, yana ta fama, wanda gafarta mai gaba da baya. Komi ya riga ya gama nuna. Amma ke kin kwanta bacci, halladan ya kira sallah kusan gama sallah ma ke ma baki sani ba. Jama'a akwai haɗari cikin wannan. Allah ya taimake mu. Malai ce wa haddasani an Malikin an Ziyad ibn Abi Ziyad an Talhat ibn Ubaidillah ibn Karizin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, annabi ya ce afdalu du'a du'a yawmi Arafa. Mafificin addu'a ita ce addu'an da mutum ya yi a ranar Arafa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, mafificin abin da na faɗi ne da annabawan da suka zo kafin ni a wannan yini na Arafa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Wannan ya fi komi a ranar Arafa. Allah ya azurta ki je aikin haji, ba fa dan ki je ki dawo a ce miki hajiya ba, dan ki je ki dace da wannan alkhairin. Mun gane? In da a ce miki hajiya ne sai kin je Maka ne za a ce miki hajiya, ki nemi kuɗi ki gani. Mun gane wannan da kyau? Ko ba ki je Maka ba za a riƙa ce miki me? Hajiya, dan kina da kuɗi. Shi za kar ki je Maka da a ce miki hajiya. Akwai mutumin da na daɗe na gaishe shi baya ansa ni, wallahi ban san laifin da ni mashi ba ne. Wa shi ba na ce mashi Alhaji ne. Gani? Shine ran da na gane da na je gaishe shi ne ce to kai ba sai ka gaya man ba, sai ka ce man ba na ce maka Alhaji ne. Ya ce alaga wata malam, to ni na ga dai kafin in je makan nan dai muna haɗuwa muna gaisawa, kuma kana ce man malam wani ina ansawa, kaga cewa na je makan nan na dawo, ka ci gaba da cewa malam wani, ni abin da ke damuna wa ko hajjin bata karɓu ba ne. Na je ta karɓu. Na ce to ni na saba cewa mu kowa malam ne. Na ce amma kai in banda abinka ya Alhaji, ni fa na fi ka zuwa hajjin nan, amma kuma ni kullum ka gani ko malam kake cewa hajjin nan kai so ɗaya ka je, ni kuma na fi ka zuwa, ni ba so ɗaya na je ba, amma kuma kullum ni malam kake ce ma, ni kuma in ka tashi ka ce ma Alhaji ai ka rage min haji, sai ka ƙara kenan, me za ka ce min? Na ce ka sani kaka sa ma kanka girman kai. Girman kai rawanin tsiya ne. Lokacin Fahad ne ke mulki. Na ce yanzu ya sunan Fahad? Ya ce Fahad mana. Na ce Ka'aban fa a bayan gidansu take. Ya je haji bai san iyakanta ba, me yasa baka cewa Alhaji Fahad? Eh, shi annabi a Makan ma aka turo shi yana da'awa. Me yasa baka cewa Alhaji annabi Rasulullahi?
Ya ce a'a, kuma alaga tumala kuma fa gaskiya ne. Na ce ka taɓa cewa an Hajiya Aisha radiyallahu anha? Ko ita ba taɓa haji ba ne? Ko an Alhaji Imamu Malik radiyallahu, ko shi da yake karantarwa a masallacin Annabi? Ko ga ce Alhaji Bin Baz, ko ga ce Alhaji Usaimin, ko Alhaji Albani, ka taɓa cewa? Kun samu ko abin mamaki? Tun daga ranar ya ciro wannan abin a ran shi, ce shirme kawai. Shi nake mai na ce kaga haji wanda ake ce ma Alhaji shine wanda yake aikin haji a lokacin. Kuma duk duniya ba wanda suke Alhaji Alhaji in ba mutanen Afirka ba. Mutanen Afirka musamman 'yan Najeriya. Ni wallahi zan ga yadda zaki je haji, na saba kiranki da sunanki, wai ki dawo wai in canza sunan. Ni zan ga yadda zan yi wannan abu. Kun gano wannan da kyau ko? Wallahi in kika da in dama na saba ce maki yar fatiti ko, wallahi ka zarga na ganin jin fatiti. In ko kika ji na ce maki hajiya, to dama ni tuntuna hajiya nake ce maki. Kun gano wannan? Allah ya sa mu dace. Shine wani ya ce malam to kana ce ma matanka hajiya hajiya, na ce na ruwana da hajjinsu. Kun gane? To malam sai ka kai sa haji ne zaka ce masa haji, an ce ko a can suka koma suka tare ba zan ce masu ba. Yadda na saba ce masa haka zan ce masu. Ba wanda suke kuri da aikin haji irin wa? Wala irin mata. Kai kuri. Hajiya da ce sannan kaza ka sai ta gatsar da wani haƙori ta je ta kai Allah ka shirya da mu. To kun san darajar Arafa? Duk wanda ya tsayuwan Arafa an gafarta mai duka. Akwai abin da kike nema? Allah ya sa ku samu daman zuwa aikin haji. A yanzu misali, kun san wani matsala ɗaya? Da gwamnatinmu ne wannan misali, a ce kuma irin gwamnatin baya ne, Allah zai iya raba muku kujerar aikin haji dukanku. Akan ɗauki mutum ɗaya a bashi mutum 100, 200, wani 500 a ce kai su aikin haji kyauta a gwamnatocin baya. To don koyi nan misali a ce na zo na ce duk a yi maku hoto, a je a maku e-passport, za ku aikin haji mai kun kai nawa ne? Ba Boeing 747 guda biyu za a aje, a ce ku yi talaye kuna shiga ba? Wanda za a ce ka malam kayi man komi ga ni ga Ka'aba. Eh, a Ka'aba dai. Allah shi kiyaye. Gara ke da baki je aikin hajjin ba da wani shedanin da ya je ba, na ba ku labari nan ba. Last zuwa aikin hajji na mun je Ka'aba jama'a, za mu yi umara kafin mu jira aikin haji, da ni da Ado Waziri, wazirin Gwibi, Allah ya gafarta mashi ya rasu, da Alhaji Wa'alamu a Hunku yake, da kuma Malam Arsalan, kowa san Arsalan na Zaria, da ajiyan kudan. Kun gane waɗannan zan iya tunawa cikin tim ɗin da muke. An gane? Da kuma wani shi ba zan faɗi sunan shi ba saboda security. Muna zuwa sai yake tambayan mu, muna tsaye gani nan ga Arsalan shi na tsakiyar mu, sai yake tambayan Malam Arsalan wai ina ne kabarin Annabi a nan? Wallahi ban san sanda Arsalan waye waye ce kai dan iskan ina ne, ma'ana baka ma san inda Annabi ya rasa aka binne shi ba, baka ma sani ba, ana kake tambayan kabarin Annabi. Da muka gama umara muka koma gida, sai Malam Arsalan ya ce ina tsammanin akwai abin da bokayen shi suka turo shi yi ne. Waɗannan da na kira sunan suka ce su ma suna tunanin haka. Kun san yaron nan kafin mu dawo aikin haji sai da kama shi da abin tsiya a masallacin Annabi. Wallahi sai da aka kama shi da abin tsiya a masallacin Annabi.
Ko da ƙarya suka yi mai, an dai yaɗa abin. Kenan abin da ya ƙosa ya samu dama a masallacin Annabi kenan. Yake tambaya ina kabarin Annabi yake. To da irin wannan hajijiyar ba gara ki zaman ki a gida ba? Da dai irin wannan Allah ya baki dama ki kasa cin moriyan daman yadda ya kamata, Allah gara ki zaman ki a gida. A ce wance kina ina, ki ce ina gida. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Malai kuma ku yawaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ko da misali dan numfasa ne, wannan abin ya zama zikirin ki, la ilaha illallah ko la hawla wala quwwata illa billah ko hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kun gano wannan da kyau? Wallahi in wannan ya zama ya laushi a bakinki, kin gama. Duk wani sharri Allah zai kauda miki da shi, alheri kuma zai tuttuɗo maki. Ya zama harshen ki ya zama rataban bi zikrillah. Wa haddathani an Malikin an Abi Zinad al-Makki an Tawus al-Yamani an Abdullah ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abdullah dan Abbas ya ce lalle Annabi kana yu'allimuhum hadha du'a. Annabi ya kasance yana karantar da su wannan addu'a kama yu'allimuhum surata min al-Qur'an, kamar yadda yake karantar da su suran al-Qur'ani. Ya kula yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Allah ka kare mu daga azaban jahannama. Dama abin da muka zo nan ne dan Allah ya kare mu, ko ba shikenan ba? Wala duk taron nan da muka yi, ya Allah kai ka san ba mu san azaban jahannama, kuma Allah ka raba mu da wannan azaba na jahannama. Wa a'udhu bika min azabil qabr. Dama wannan ya kawo mu roƙa Allah, Allah ka raba mu da azaban kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Allah ka tsare mu daga fitnar masihid Dajjal, sharru ga ibn yuntazar kenan. Wa a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamat. Allah ka tsare mu daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Yanzu duk wannan rashin kuɗin da ake ta wi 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 wi, fitinar menene? Fitinar rayuwa ce. Allah ka raba mu daga fitinar rayuwa. Allah ka raba mu da mugun guri da mugun fata. Eh, kina raye ki jawo ma kanki abin da zai zama maki matsala bayan kin mutu kina cikin kabari. Ni wallahi zan so ku ga yadda ake sa mutum a kabari. Daga ranar zaki rena kanki, daga ranar zaki gane baki da wayo, daga ranar zaki gane kina kan kurakurai na abubuwan da kike wanda bai kamata ba. Wallahi in aka haka lahadin nan na tsaya a kabarin nan na kalli, zan ce watan wata nan dole ni za a kawo nan. A zo a jera waɗannan itatuwan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a zo a kwaɓa ƙasa, ƙasan itatuwan a zo a kwaɓe su, a manne su gam. Nan an tokare su da jikin wancan garin na ƙasa, nan ƙasa kuma an kwaɓa ƙasa an matse su. Sannan a ɗibo ganye a zo a lulluɓe kan icen. Sannan a kwaɓo ƙasa mulmule da ya kai girman kanki, ana mannawa a kai, ana manna sai an rufe wajen rijib. Na rantse da Allah ko wannan lokacin aka dawo maki dare duk ƙarfinki ba za ki iya fitowa ba. Sannan a zo ana tura ƙasa, wai manyan masoyanki ne ke sa ƙasa suna tura a kanki. Ƙasan ma ba za a bata ta lebel ba sai an sa ta ta yi tudu. Suna gama suka juya ko mala'ikun Allah za su tada ki. Kuma tambayin mai sauƙi, man rabbuki? Allah kike bi ko kan kike bi? Wa ma diniki? Wa ma za ta kula fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum? Wa ma amaluki? Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.